Bible ne. Su Annabi Sulaimana annabawa ne, mutanen Bible ne. Su Annabi Zakariya annabawa ne, mutanen Allah ne, jama'ar Bible ne. Su Annabi Yahaya annabawa ne, mutanen Bible ne. Su Annabi Musa annabawa ne, mutanen Bible ne. Su Annabi Haruna annabawa ne, mutanen Bible ne. Su Annabi kaza, annabi kaza, annabi kaza, babu wanda ya bi Qur'ani aka ce shi dan aljanna.
Domin Qur'ani ne dama muka sani, shi muka tsaya a kai. Kuma akwai dama waɗanda 'yan uwanmu da dama waɗanda har yanzu ake ce da su masu Qur'aniyun, waɗanda za ka ga su ba sa taɓa littattafai sai dai Qur'ani kawai. To dama kuma idan haka ne, su kuma missionaries ɗin wannan Kirista da daman su sun karanta Alƙur'ani don su ma. So za su iya nuna maka wasu ayoyi wanda in ba a cikin hadisai ba, ba za ka iya samun ma'anar fassarar su ba daga cikin Qur'ani da kyau. To ta nan ne muka samu ƙarin ganewa da yadda har za mu iya yi wa musulmi wa'azi da alƙur'aninsa da kuma harshen Larabci ya kuma gane. Sannan kuma akwai waɗansu diocese ɗin wanda suna karanta tsangayu haka ko kuma ministrori wanda su suna da ƙwararren da ya iya Larabcin, ko ya je Egypt, tunda ana tura waɗansu ma Egypt sai ya karatu, ko ya je ya yi karatu a can ya dawo, sa'an nan shi kuma yana koyar da Larabcin a Najeriya. Kiristoci da dama sun iya Larabci, za su iya ma wa'azi da Larabci, kamar misali waɗanda suka mai da hankali a kan siwa masallata ko kuma musulmai wa'azi. So wannan shi ne taƙaice ni ma abin da nake kenan. To kuma daga ciki Allah ya bani ɗaukaka da kuma naci da naciya da na sa don na karanta littafi sau 15. Shi Bible ɗin littattafai 66 na sai da na haddasa sau 15, ko kuma ce na yi zuƙu su, je in dawo, je in dawo, je in dawo cikin wata 9, wanda ban taɓa fita na je wani guri ba. Ina zaune ne a cikin gida. Akwai wanda sun ɗauki responsibility na abinci da rashin lafiya ko wani abu ya taso dai haka, kuma Allah ya tsare ba rashin lafiya ba, amma abin da za a ci.
To alhamdulillah, abin ni kamar ma zai bani dariya, amma ba abin dariya bane gaskiya. Shi bata in mutum ya siye shi da kansa, to kuma bai kamata a bar shi ya dinga batar da mutane ba. Yusuf ɗin nan shine wanda ya bar musulunci ya koma Kiristanci saboda jahilci, bayan kuma ya dawo musulunci a gun ya musulunta. Mun zauna da shi, mun yi duk abin da yake na musulunci, duk ƙoƙarinmu ya gane addini don ya samu ceto. Amma Yusuf sai aka ƙara bashi kuɗi sai ya koma Kiristanci. Kafin ya bar Kiristanci, ga hirar da muka yi da shi, ga abin da ya faɗa akan Attaura, akan Zabura, akan Injila.
Sa'annan kuma daga baya wani abu ya sake faruwa, wato na version da na fara dudubawa. An ka duba wannan version na Turancin, wasu ayoyin sun ce kaza. So in ka je ka duba a wani version ɗin kuma, the same aya ɗin da littafin, sai ka tarar ita kuma ba haka ta ce ba. Kamar misali John 3:16, "For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believe in him should not perish but have everlasting life." To a wani version ɗin sai ka tarar an cire begotten ɗin ma, an ce "For God so loved the world that he gave his son." So a wani kuma za ka samu da irin waɗannan dai canje-canje da dama. To da yake mun fi concentrating akan littafin na Hausa, domin buƙatar mu shine mu cimma burinmu don mu sanar da Hausawa su san littafi ɗin kuma su ma su samu wannan ceto, sai ya zama to hankalin ya fi raja a kan littafin na Hausa. To ana tafiya, shi ma littafin na Hausa sai aka waye gari an zo ana buƙatar shi ma a sake masa gyare-gyare. Aka rubuta wani wanda aka cire sunan Allah, aka ce a cire sunan Allah, kar a sa Allah a gurin, don Allah Larabci ne, sai dai a sa Yahweh. So wannan an kira ni, an nemi shawarwari na, kuma na ga ban gamsu da wannan ba, domin dama muna da labarin cewa su suke rubuta littafin su da kansu ko kuma suna masa gyare-gyare, ba kamar yadda Alkur'ani yake ba, da shi Alkur'ani daga Bakara zuwa Nasi ba dama ka cire wata aya ko ka ƙara wani abu ba, ko kuma ka ce za ka yi masa gyara ko ba ka yi.
Duk abu ne da aka gurɓata. Tabbas a cikin Attaura akwai haske, a cikin Injila akwai haske, a cikin kuma Zabura akwai haske. Amma yanzu littafan Bible za a kira su Attaura, abin da yake saɓani da juna? Ai abin da yake saɓani da juna ba za a kira shi daga Allah ba. Kuma maganar ma Bible ɗin, ina sunan Bible ɗin a cikin Bible? Kuma maganar da yake yi cewar Annabawan da suke cikin Bible su ne a cikin Musulunci? Eh, ai kasancewar ainihin saƙon daga Allah yake, amma an gurɓata shi. Ai na Musulunci in ka duba shi ne yasa ai mutane suke bincike, suke wato cire wato kiwa, musamman a yammacin duniya zaka ji kullum an musulunta, saboda mutane ne da suke da ƙwaƙwalwa, suke da tunani, kuma suke da hujjoji da suka samu a addinin Musulunci suke musulunta. Amma da yawa da yawa a cikin mutanen da ba su san menene Bible ba, su ne suke Kiristanci. Amma an za su cire girman kai ko su cire hassada, su zauna su duba Bible, wannan za su gane cewar Bible a gurɓace yake. Yanzu ga Yusuf da kansa, shi zai ba wa kansa ansa. Lokacin yana Musulunci mun karantar da shi ga ayoyi nan a Bible, ya ga tabbas cewar Bible ɗin nan a gurɓace yake. Bible ɗin nan a cike yake da maganganu marasa ma'ana, maganganu na wanda ba daga Allah ba, kuma shi ne yake faɗan haka, har yake kafa hujja da haka. Kuma ya faɗi fa dalilin da ya sa yake wannan addinin na Kiristanci. Ya ce ɗaukar nauyinsa ake a bashi kuɗi, don haka shi ba zai iya bari ba.